الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 24 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Yau insha Allahu za mu tashi 200 da aya ta 221 a cikin Suratu Shu'ara. Amma kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyinku. Akwai wani bawan Allah da ya turo tambaya daga Cyprus, Kubrus kenan. Suna bin wannan karatu, ya turo da tambaya. A mun gani zan iya. Na'am. Ya ce, "Assalamu alaikum malam, ka ba da ansa akan zakatul fitr a karatun baya akan waɗanda suke a wata ƙasa. Shin sai an fitar da tasu kafin lokacin sallar Idi suna ƙasar, ko kuma idan aka bayar a lokacin sallar Idin Nigeria ya yi?" E, tun da wakilci ne ake, suna wakilta, na ce wanda yake a wata ƙasa da bayar da zakatul fitr ɗin za ta ta'azzara, to zai iya wakiltawa a fitan masa da ita a gida a nan Najeriya. To in aka tashi za a fitar da ita ne a lokacin da ake fitarwa a nan Najeriya, ba lokacin su ba, tunda su suna fara sallar Idi kafin mu. Saboda haka za a fitar da ita kafin a lokacin Najeriya. To sannan kuma ita zakatul fitr lokacinta lokaci ne muwassa, bi ma'ana ba a lokacin akwai tana da lokacin ijiza, lokacin da take isarwa, wadda take sauke wajibi. Akwai kuma lokaci na aljawaz, lokacin halacci. To lokacin ijiza din shine takaitacce, wato kafin a yi, idan mutum ya fitar da ita daga bayan sallar asuba kafin ya tafi filin idi, kafin a yi sallar Idi, wannan shine mafi kyan lokacinta. Kuma lokacin da take isa, take isa ta ɗauki hukuncin zakatul fitr idan aka yi ta kafin a yi sallar Idi. Ba'ana in ta ƙetare bayan sallar Idi, to ta zamanto sadaka daga cikin sadaka, ba zakatul fitr ba. Lokacin jawaz kuwa, lokacin halarci, shine a fitar da ita kwana 2 ko 3 kafin ranar Idi, shine daga ranar 27 za a iya fitar da ita. A wannan sauƙi ne wanda ya zo a wannan lokaci ne lokacin halarci, ya halatta. Saboda haka kamar su waɗanda suke kamar a ƙasar waje za su iya sawa a fitar musu da zakatul fitr ɗin tun ran 27, domin kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin fatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura sahabbai masu karɓan zakka su tsaya a masallaci da waɗansu wurare a cikin Madina suna karɓan zakkan da kai da mutane suke kawowa. To saboda haka wannan ya nuna ya halatta a fitar da ita tun kafin lokacin. To sannan sai tambayarsa ta biyu ya ce, shin malam, mu da muke bin karatu online za mu samu lada kamar wanda suke a majalisin? Na'am, wanda suke karatu online a dangane da halartar majalisin karatu za su zamanto su ma kamar sun halarci wannan majalisi ne, saboda kamar yadda ya zo a hadisin wato mala'iku da suke neman majalisun dhikr za su faɗi waɗansu cewa su ba sa tare da su, wato a gangar jiki, amma sun zo wucewa ne kawai, ko kuma wata buƙata ce ma ta kawo su. A hadisin Allah maɗaukakin zai sarki yana cewa hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, mutane ne wanda duk wanda yake zaune tare da su baya tsiyacewa.
Saboda haka zamansu da suke yi a gaban ko audio ɗinsu ko video YouTube ko Facebook suna sauraro, tamkar suna cikin majalisin ne, suna cikin majalisin ne. Kuma yanzu kun sani waɗannan majalis ɗin na abin da ake ce ma virtual, wanda yake ake yin su ta hanyar na'ura, ana ba su hukunci irin, ana ba su hukuncin halarta ta haƙiƙa a cikin shari'a. Saboda haka ana ɗaura aure ta Skype, ana ɗaura aure ta Zoom. Ni kaina na taɓa ɗaura ma wani bawan Allah da na ɗaura masa aure da matarsa ta Skype, tana Bangladesh da ita da iyayenta. Ga su a hoto da mahaifinta da baffanta da ita, mu kuma tana ganin mu da ni da ango da 'yan sauran abokanmu. Aka ambaci sadaki, aka yi siga, aka fara da huɗubatul haja. Saboda haka aka yi siga, ya ce yana nema, aka ce an bashi, ya ambaci sadaki, shikenan aure ya aure. Saboda haka waɗannan majalis ɗin idan suka zo, mutum da yake ciki za a bashi hukuncin ya halarci majalisin. To batirin ya ƙare. Tambayarsa ta uku, ina jin in zan iya tunawa, shine cewar su ma addu'ar da ake yi, addu'ar da suke ma mala'iku za su ce amin. Kar yana nan sun ji addu'ar mumini bawan Allah a majalisin Alkur'ani, za su ce amin. To su ma da suke can, su ma za su samu wannan? Shine tambayarsa. Gaji Marwan ya yanke za su samu. To a haka muke fata, amma saboda abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na halartar majalisi da mala'iku suke yi, ya ƙayyade shi da cewa fi baitin min buyutillah, a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Saboda wanda suke ciki da abin da yake ɗaukan hukuncinsa na abin da ya sadu da shi na majalisin, to wannan babu ko shakka abin da suka yi suna cikin wannan majalisin da suke samun lullubewar mala'iku. Amma wanda yake virtual a wani waje, to shi ma za a ce mala'ika yana tare da shi a nan majalisin da yake? To wannan kam Allahu a'lam. Sai dai amma abu ɗaya ne, addu'ar da aka yi wadda ta haɗa tare da su, wadda muke ƙaunar mala'iku suna cewa amin, to ko suna nan tare da mu ko suna wani waje online, addu'a za ta haɗa tare da su. Sai dai su tasu addu'ar da suka yi za ta zamanto kamar addu'ar da wanda yake cikin majalisin nan yayi na cewa mala'iku suna tare da shi za su ce amin, ko ko su tunda suna can waje ba za a ce mala'iku suna tare da su ba a cikin majalisin, tunda mala'iku masallacin suke zuwa. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. To amma tunda wannan babi ne na falala, sai mi ƙauna mi fata. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wallahu dhul fadli azim. Kuma tunda Allah ya ce hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, baya gagara ga Allah ya yi extension. Kamar yadda kuke faɗan update ko, su ma a yi musu update tunda ba sa nan, a yi musu update zaman to kan cewa suna cikin majalisin nan. Haka kuma muke fata muke ƙauna gare su.
Yadda suke ba da lokacin su saurari karatu su kalle shi. Kuma mutum ne suna kallon wani waƙa da sauransu, ai shi ma zai samu zunubi.
Wato wai yadda suke ba da lokacinsu su zauna suna kallon karatun, suna sauraron sa, ba su tsaya suna kallon waƙe-waƙe ba da sauran wani abu. Ai wannan abu ne wanda ake ganin zai shafa'a musu. Haka muke fata, haka muke ƙauna. Allah zai duba wannan ya sadar da su, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki wato ya ce ‘ya'ya da suka bi tafarkin iyayensu akan aiki nagari, ko ba su kai aikin iyayensu ba, alhaqna bihim dhurriyyatahum, muna sadar da zurriyarsu da su. To su ma ko da ba su zo wannan majalisin ba, muna fata muna ƙauna Allah zai sadar da su da abin da ke cikin irin waɗannan majalis ɗin na alkhairai da albarka. To sannan wani ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya ya karɓi ibadunmu, amin, da na sauran 'yan uwanmu malamai baki ɗaya. Malam, tambaya ta anan shine, wasu mutane ne suka ga watan azumi, sai suka gaya wa hukumar da abin da ya shafa, amma hukuma bata yadda daga ingancin ganin watan nasu ba.
Shin ya wajaba a kansu su ɗauki azumin ko bai wajaba ba? A sha ruwa lafiya. Wannan fatawa mun amsa ta, ko da yake a lecture ce wanda aka yi ba a nan bane, ashe ba a karatu bane, cewa idan mutum ya ga wata yana da yaƙini amma ba a karɓi ganin watansa ba, to akwai ƙauli biyu ga malamai. Akwai ƙauli da ya ce zai yi azumi saboda wannan yaƙinin nasa, akwai kuma ƙauli da ya ce ba zai yi azumi ba. Akwai kuma ƙauli da ya tafsil tsakanin ɗaukan azumi da kuma sauke azumi. A azumi ya ce zai ɗauka, a sauke azumi aka ce ba zai ɗauka ba. Ƙaulin da ya ce ba za su ɗauki azumi ba shine ƙauli mafi rinjaye wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya ƙarfafa shi da hujjoji masu ƙarfi, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawm yawma yasumun nas, wal fitr yawma yuftirun nas, wal adha yawma yudhhi nas. Hadisin Aisha a cikin Tirmidhi. Wato azumi ran da mutane suke azumi ne, sallah karama ran da mutane suke sallah karama, sallah babba ran da mutane suke sallah babba. Ma'anar mutane suke yi, wato mutane da suke ƙarƙashin shugabancin shugaba guda ɗaya. Musulmi ba sa zama kara zube. Saboda haka musulmin kamar in ana da hukuma wadda ita ce take da alhakin tabbatar da ganin wata, to su ne za su ce wannan wata azumi ya kama. To azumi ran da hukumar ta ce azumi ya kama, ran ne azumi ya kama, ba ran da kai ka gani ba. Shi sa Sheikhul Islam yake cewa da mutum zai ga watan Zulhijja, ya ga watan Zulhijja alal misali daren Juma'a, saboda haka rana Arafa a wajensa za ta zamanto rana Asabar ne, amma ba a karɓi wannan shaidar tasa ba, sai aka cika watan Zulqa'ida aka ce tsayuwa Arafa ranar Lahadi ne. Yana da yaƙini cewa ran 9 ga wata shine Arafa, sai ya je Arafa ya tsaya rana Asabar, ya ce wa mutane ka gansu sun je sun tsaya a Arafa ranar sallah, sun bar ranar Arafa. Shi yana ganin shine akan daidai, to hajjinsa bai yi ba, sai ya koma ya tsaya tare da jama'a ran da aka ce rana Arafa. Saboda haka kamar wannan shine, idan ba a yadda da ganin watan ba, to ba za su yi azumi ba, za su tsaya su yi azumi ne bisa abinda wannan hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha ya nuna, na cewa sai abinda wato jama'ar musulmi suka tsaya a kai na cewa shine ranar azumi ko shine ranar sallah, sannan za a yi. Kuma abinda jama'ar musulmi gabaki ɗaya, ba ƙungiya ba, ba ƙungiya ba, ba wai abinda ƙungiya ta faɗa ba, abinda shugaban musulmi ya faɗa, shugaban musulmi. To, lokaci yayi, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أنبئكم على
Fala tad'u ma'a Allah. Za mu koma baya ne, fala tad'u ma'a Allah. Daga nan za mu tashi. Na'am.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin waɗannan ayoyi masu albarka, fala tad'u ma'allahi ilahan akhar. To kada ka bauta ma wani abun bauta tare da Allah, fatakuna minal mu'azzabin, sai ka kasance cikin waɗanda ake yi wa azaba. Wa anzir ashirataka al-aqrabi, kuma ka yi gargaɗi ga danginka mafiya kusanci. Wahfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka tausasa zamantakewarka, wato ka tausasa alaƙarka ga waɗanda suka, ga duk wanda ya bi ka, ga waɗanda suka bi ka daga cikin muminai. Fa in asauka, idan su danginka suka saba maka, faqul inni bari'un mimma ta'malun, to ka ce musu ni mabarranci ne, na barranta, wato ba ni ba ku da abin da kuke aikatawa.
Wa tawakkal ala al-azizir rahim, kuma ka dogara akan Ubangiji mabuwayi mai rahama. Alladhi yaraka hina taqum, shine wanda yake ganinka yayin da kake tashi tsaye domin sallah da daddare. Wa taqallubaka fis sajidin, kuma yake ganin jujjuyawarka a cikin masu sujada. Innahu huwas samiul alim, lallai shi hakika shine mai ji ga abin da kake faɗa na barranta daga gare su, kuma masani da abin da kake yi na tawakkali gare shi jalla wa'ala. To wannan bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana sha'anin Alƙur'ani, ya kuma yi narko ga kafirai da ba su yadda da shi ba, sannan kuma ya yi musu raddi akan abin da suke dangantawa na Alƙur'ani da cewar wato shaidanu ne, shaidan ne yake saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan Allah ya yi raddin wannan, sai Allah ya ce to fala tad'u ma'allahi ilahan akhar. To dan haka, dan wannan shine ma'anar wannan kawo faɗin littafri', wato kada ka bauta ma wani tare da Allah. Wannan khitabi an fuskantar da shi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da sanin cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hananne ne, ba zai kira wani ba tare da Allah. Amma an fuskantar da hanin gare shi, an fuskantar da hanin, aka ce ka hannu daga bauta ma wani tare da Allah, domin a nufi waninsa da wannan maganar, a nuna cewa magana ce mai girma da aka fuskanci hitabi, aka fuskanci umarnin da hanin, aka fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da shi, tare da cewa sananne ne wajen Allah cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya hannu, hananne ne daga ya bauta ma wani Allah. Amma an faɗi, an fuskantar da jawabin zuwa gare shi domin a nuna muhimmancin wannan umarni, wato na tsare haƙƙin Allah, na rashin bauta ma wani tare da Allah, na barin shirka. Waɗansu sun a wani taujihin na wannan tafsirin, na tafsirin wannan ayar, an ce fala tad'u ma Allahi, kai wanda kake jin wannan bayani na Alkur'ani, kada ka bauta ma wani tare da Allah, sai ka zamanto cikin waɗanda ake yi ma azaba. Wanda wannan ya haɗa da hassu mushrikai, wanda a ciki kamar ta'aridi ake yi, ana yi musu shagube ne, ana yi musu jirwaye da kamar wanka akan cewa su fa azabta, wato azabtattu ne, suna cikin waɗanda za a yi ma azaba idan ba su daina shirka ba. Wato kamar su aka fuskanta da khitabi, sai ya zamanto wa anzir ashiratakal aqrabin, wannan atafi ne aka yi akan wa innahu latanzilu rabbil alamin, akan wato ayoyin da suka gabata, a waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fuskantar da khitabi ga Annabi salawatullahi wa salamuhu alai, shine na'am, inda ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, sanar da shi da aka yi haka, to sai aka ce kuma wa anzir ashiratakal aqrabin, sai ya zamanto wannan khitabin fala tad'u ma Allahi ilahan akhar ana yin khitabi ne ga wanda ake karanta ma Alqur'ani, da kuma su musamman su mushrikan da suke wancan zamanin, da bayan an yi musu, an faɗa musu ga yadda Alqur'ani yake, cewa Ruhul Aminu ne ya saukar da shi, da kuma cewa ba shaidanu ne suka saukar da shi ba, bai kamace su ba, kuma ba za su sami ikon yin haka ba. To sai aka ce to don haka kada ka bauta ma wani tare da Allah, wanda ya haɗa su mushrikai da ake gaya musu wannan, da kuma ya ƙunshi narko a gare su cewa idan suka yi haka, wanda idan kai haka, kai wanda ake maka wannan hani, to za ka zamanto cikin waɗanda suke azabtattu, waɗanda ake yi ma azaba, domin nuni kan cewar dalilin azaba shirka ga Allah, domin Allah baya yafe wanda ya haɗu da shi yana mushriki. To sannan kuma sai aka fuskantar da khitabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce kuma ka yi gargaɗi ga danginka mafiya kusanci. An umarce shi da yin gargaɗi gare su don su zamanto su ne suka fi cancantar alheri da ya sani ga kansa, domin haƙƙin zumunta shine ka yi abin da, wato haƙƙin sada zumunci, ba wai kawai ka sada zumuncin 'yan uwanka da ba su abin duniya ba. Babban haƙƙi na sada zumunci shine ka ɗauke su daga halaka, Ka kai su zuwa ga tafarkin tsira, ka hana su saɓan Allah, ka sa su akan hanyar biyayya ga Allah, wanda farkon biyayya ga Allah shine tauhidi. To sai aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gargaɗi danginsa mafiya kusanci, domin kuma a cikin wannan akwai nuna cewar abinda mutum yake gaskiya ne. Don idan abinda kake yi gaskiya ne, to na kusa da kai ya kamata su zamanto su ma suna tare da kai akan wannan. Amma in kuwa abin ba gaskiya ba ne, sai ka tsallake ka je kana yi da waɗansu ka bar naka. Ba shi yasa ba koyaushe ake faɗa kan cewar daga cikin aibin da jagororin siyasar mu suke da shi shine sai su tsallake su bar 'ya'yansu, ba sa daba, ba sa banga-bangan siyasa, sai su ɗauko 'ya'yan waɗansu su sa su banga-bangan siyasa. Idan gaske ne suna da buƙatar wannan, sai an yi haka za a yi siyasar, to su sanya musu, su sanya ma a ashira takal aqrabin mana, yan uwansu mafiya kusanci su ne aula da su wannan. Amma saboda sun san ba alheri ba ne, sai su ƙyale nasu, su sai su tura su su je su karatu. Su ka sauran samari waɗanda suke ba su da gata, sai su ɗauko su su ta ba su kayan maye, suna sa su suna bin su suna bangar siyasa. Wannan ya isa ɓarna da take a cikin al'ummarmu, wanda da shekarun baya an ɗauko hanyar tsabtace siyasa, musamman mu a nan Kano. Akwai shekarun da aka so ƙoƙarin tsabtace siyasa daga wannan saboda ƙoƙarin abubuwan tarbiyya da aka yi, amma a yanzu aka sake komawa cikin wannan kwatamin, wal iyadu billah. To ɗaya daga cikin abin da yake nuna gaskiyar mai kira shine ya zamanto nasa mafiya kusanci ya kira su, ba ya rinka ba waɗansu yake ma ba ya manta da nasa. Sannan kuma daga cikin hikimar da ke cikin wato yin gargaɗi ga dangi mafiya kusanci shine idan suka amsa kiran, to dama su ne waɗanda suke kare mutum, don su ne suke tare da shi. Idan waɗanda suke tare da kai na kusa, to su suka fi kowa baka haƙƙin kariya, kuma su ne waɗanda suke ko da babu kai za su tsaya su kare abin da ka bari. Yanzu idan mutum bai tsaya ya mai da hankali akan danginsa na kusa ya ba su tarbiyya ba, yau idan aka ce babu shi, ‘ya'yanka za su koma ƙarƙashin tarbiyyarsu ne. To su baka ba su tarbiyya ba, yaushe za su tarbiyyatar da ‘ya'yanka? Saboda haka fa'idodi na wannan umarni, in aka tsaya aka duba hikimomin, za ka ga suna da yawa. To kuma saboda abinda wannan addini, yadda za ka san cewar wato addini ne wanda yake daga tanzilun min hakimin hamid, daga Ubangiji wanda yake gwani abin yabo, shine dukkan wani alkhairi an ɗora wannan kira a kansa. To shine akan wani aiki da wannan umarni, Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya kira danginsa, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Safa, ya ce: "Ya bani Ka'ab ibn Lu'ai, ya bani Murrata bin Ka'ab, ya bani Abdi Shams, ya bani Abdi Manaf." Kowanne in ya ce musu sai ya ce: "Anqidhu anfusakum min Allah minan nar, fa inni la ughni ankum min Allah shay'a. Ya bani Abdul Muttalib, ya bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, fa inni la ughni ankum min Allah shay'a." Ku tsirar da kanku daga wuta, ba zan wadatar da ku a wajen Allah da komai ba. Ya bani Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar, fa inni la ughni ankum min Allah shay'a. Ya Fatimata binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anqidhi nafsaki minan nar, fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Fa amma wa khassa, ya hada ga baki ɗaya. To an ce a cikin a riwayar hadisin Ibn Abbas shine ya kara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Da zan ce muku a bayan dutsen nan da na hau kansa akwai mayaka sun kawo muku igara, wato sun kawo muku hari na bazato, za su karkashe ku, su ɗauke matanku su zamanto bayi, su kwashe dukiyoyinku, ‘ya'yanku ma su mayar da su bayi, za ku gaskata ni ko ba za ku gaskata ni ba?" Suka ce: "Za mu gaskata ka, ma jarrabna alayka kadiba, ba mu taɓa sanin ka cewa kai maƙaryaci bane, mun gwada mun gani kai ba maƙaryaci bane." Ta ce: "Fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid." To ni mai gargaɗi ne a gare ku cewa a gaban ku akwai azaba mai tsanani. To shine Abu Lahab ya ce: "Tabban laka sa'iral yawm, ali hadha jama'atana?" Wato tur da kai sauran rayuwarka, dan wannan ne ka tara mu? To shine Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad.
Yadda ta zo nan da nan ta kama bakin mutane, ana yi ana yi, ko ina ya je. Gashi kuma matarsa mawaƙiya ce, mawaƙiya ce, Al'aura binta Harb, wadda take wannan waƙar muzammaman asaina wa amrahu abaina wa dinahu qalaina, tana faɗa, ita ma tana takama da waƙa. To da aka saukan mata da wannan, da aka saukar da wannan abin yayi mata zafi, saboda duk waƙarta ta san bata kai abin da ke cikin wannan surar ba. Wamra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Shi ta ɗauko wani katon dutse, ta ce sai ta je ta ji an ce wai yana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaginta da waɗansu kalmomi daga abin da shaidaninsa yake gaya masa. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu hankalinsa na tashi, ya ce ya Rasulallah, wannan matar gata nan kai ta nufu da katon dutse a hannunta, tana ce masa ina mutumin naka, ina sahibin naka? Ya ce baki gan shi ba? Ta ce ban gan shi ba, gashi yana zaune tare da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Abubakar, ya ce ba za ta ganni ba, ba za ta iya ba. Shine aka saukar da ayar wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Ba za su gani ba, haka ba ta zo ta gani ba. To alshahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da wannan umarni, amma ga abin da suka fuskance shi da shi. To shine tun ma shine Allah ya rarrashe shi, yace masa kuma bayan wannan umarnin, waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka sassauta mu'amalarka. Asalin wannan ma'anar wato ka sassauta janibinka, gefenka. Wato me sassauta janibi? Wato shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace almuwatti'una aknafa, wanda suke shimfiɗa sashen su, wato a taka su, ba sa da girman kai da jiji da kai. Alladina ya'lafuna wa yu'lafun, wanda suke tattaro mutane gare su, su ma a tattaro ai alaka da su, ba sa ganin sun fi ƙarfin ai mu'amala da su. Daga ka matso kusa da su, harara kaɗai ta ishe ka kan cewa mu ne wajen mu zaka zo, kai ka isa. A'a, to ka zamanto almuwatti'una aknafa, mai sauƙin kai, mai shimfiɗa sashi, shine ma'ana waqfid janahaka. To kai haka liman ittaba'aka minal mu'minin, ga waɗanda suka bi ka daga mu'minai, waɗanda ake cewa ka kore su, su ba kowan komai bane. To ka sassauta sacin mu'amalarka tare da su, wato ka zamanto mai kyakkyawan hali. To haka kuma Allah maɗaukakin sarki shi kansa Allah ya masa shaida da haka, yace fa bima rahmatin minallahi linta lahu, saboda rahamar Allah ka zamanto mai saukin hali a gare su. Shi yasa Aisha tace in kana so ka ga halin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karanta Alqur'ani, duk abin da Allah ya ce na umarni gare shi haka zaka same shi. Da ya ce masa wahfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Shi yasa saboda tawalu'un su, akwai wata mace wadda take da taɓin hankali a Madina, an san mace ce mai taɓin hankali. Ta zo ta ce ya Rasulallah, ina da bukata a wajenka. Ya ce ya umma fulan, ba bai kira ta da sunanta ba don nuna girmamawa, ya umma fulan, ba ta da hankali ba, amma sai ya kira ta kamar ka ce ma mace mara hankali ya hajiya wanci, ya hajiya wanci. Kaga aka ga mutum yana magana da mahaukaci yana ce mata ya hajiya wance, sai a ɗauka ba'a yake mata, amma shi ya ce mata ya umma fulan. Ya ce duk inda kike so a hanyoyin Madina ki je, zan zo wajen ki in biya miki bukatar da kike so. Sai ya je tare da ita a wata hanya, ya yi magana da ita, ta gaya masa bukatunta, ya biya mata bukatarta. Ana yana kawo wannan a matsayin tawalu'unsa sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗansu shaidanu da suka ga wannan wai sai suka ɗauka suke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abin da ba zai yi a faɗe shi ba. Kafa'ahumullahu bima yastahiqun. Allah ya musu mukafa'a da abin da suka cancanta. Allah shi ya san abin da ya cancance su, Allah ya musu abin da ya cancance su. To wannan shine tawalu'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba kowan ana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam gayyatar cin abinci a cikin abincin da aka yi, a cikin romo da aka yi daga naman da ke tsakankanin kofato. Ba sai rago ake gayyatarsa ba, ba za a ce a'a Wannan fa annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai an yanka rago ko sai an yanka raƙumi. Naman kofato da ke tsakankanin kofato, kun san dai kofatan kafar akuya, dan wannan naman da yake tsayawa a tsakankani bai ma kai omo ba da ake faɗa ganda, bai kai ganda ba. Ita ganda ai fata da ta lulluɓe ce. Naman da ke tsakankanin kofatan wannan bayan an zagon yadda da fatar, bayan an cire kofatan, to shine in aka ɓararraka aka yi romo da ɗan wannan nama da gurasa, sai a kira shi gayya ya je ya ci abinci, kuma ya je, kuma ya je. Na'am, sai an tsotso shi sannan yake fita. To ai kaga ma shi ba ma shi shi kaɗai, na mutane ne da yawa haka za a, saboda haka ba zai yi wani ɗauka ya ce zai tsotsa ba, sai dai a ɗan cicciro a ɗan rarraba kowa ya ɗan ɗauka. Saboda to kun ga wannan shine mun wato a matuƙar aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarnin Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce masa fa in asauka, idan suka saba maka, wato su dangin naka ko kuma su ma muminan, idan suka saba maka, wanda yake da za a kaddara duk da ka tausasa musu suka saba maka, kamar yanda aka samu waɗansu wajen kyauta, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi kyauta sai su ga kan cewar kamar ba a ba su ba. Ya Rasulullah, ka ba mu wannan kuma baka ba mu wannan ba. Ko kuma in ma munafikai ne suka yi wajen kyautar su tuhumce shi su ce bai yi adalci ba. Duk dai wanda ya saba maka ya Rasulullah, ko ma wane ne, to faqul inni bari'un mimma ta'malu, ce ne ni ba ni ba ku da abin da kuke aikata, na barranta daga abin da kuka aikata na saba mu. Domin saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya barranta daga gare shi ne, domin Allah ma ba ruwansa da wannan. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta da shi, Allah ma ba ruwansa da shi. To shine fa'idar wannan, dan a nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba wai kuma a sa shi ya faɗa, aka ce faqul, ba a ce fa'alan ba, ba wai kawai ka sani a zuciyarka ba, aka gaya musu ka ce inni bari'un mimma ta'malu, dan su san cewa to Allah ma ba shi ba su. To kuma idan suka yi haka, saboda an san cewar yayin da ka barranta daga mutum, to kuma fa abin da zai saura sai kuma sai a samu kuma kaushin hali wadda har zai iya kaiwa ya zuwa ga adawa, wanda zai iya faruwa hatta da daga danginka. Yayin da kuma mutum ya samu adawa daga cikin 'yan uwansa, to wannan ya fi komai tashin hankali, domin sun san ka, sun san kusancinka, sun san sirrinka, sun san komai naka. Saboda haka za su iya cutar ka fiye da waninsu. To idan kai haka ka ce inni bari'un mimma ta'malun, wanda yake shiryarwa yake nuna ga cewa yanzu fa kuma adawa ce tsakaninku, to sai aka ce fatawakkal alal azizir rahim, a kira'ar Nafi da Ibn Amir, fatawakkal. To dan haka sai ka dogara ga wanda yake shine al-azizir rahim, domin za su yi maka adawa. Ko kuma watawakkal a kira'ar jumhur, kamar yadda muka karanta kira'ar na Asim da sauran qurra, watawakkal kuma ka dogara. Wato wannan wani sabon umarni ne, ka dogara, ka yi dogaro, ka yi tawakkali. Shi ma'anar tawakkali shine ka fawwala al'amarinka, kamar yadda al'amarinka ya zuwa ga wanda ya san da qa'iqul umur, wanda shine masani da dukkan al'amura. Kamar yadda wani daga cikin salihan bayi a cikin diwaninsa yake faɗa, yake cewa tawakkuluhum tafwidu kullu umurihim liman huwa adra bil umuri al khafiyati. Tawakkalinsu shine jingina mayar da dukkan al'amarinsu ya zuwa ga wanda shine masani da abubuwa da suke ɓoyayyu, wanda shine ya san abu wanda yake ba a zahiri ba, ya san ɓoyayyen al'amari, abu ne wanda yake ka san farkonsa baka san ƙarshensa ba, ko ka san zahirinsa baka san baɗininsa ba, ba wanda yake da wannan sanin sai Allah. To saninka da Allah shine zai sanya ka ka dogara gare shi. Gwargwadon saninka ga Allah, gwargwadon dogaranka gare shi. To wannan shine at-tawakkul, wanda shine silahul mu'min, wato makamin mumini. Anan bil munasaba zan janyo hankali da saƙo da Majalisar Ƙori ta addinin Musulunci suka sanar daga da yawun mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya da albarkar rayuwa, yake kira ga, ya ce ana kira ga musulmi saboda halin da ƙasa ta shiga, a tashi tsaye da addu'a kan Allah ya yaye wannan tsanani. To musamman suka yi ishara da cewa a yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil da istighfari.
Da kuma la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To ba su ce sun ba da wani adadi ba, ballantana a ce sun zo da bida'a, ba su ce ga adadi ba, amma dai sun ce a dukufa akan waɗannan. To kuma wannan duk suna da madogara a cikin sunna, saboda tawakkali ɗin nan, wa tawakkal shine na kawo munasaba. Abdullahi ibn Abbas ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim ya faɗe ta yayin da aka jefa shi cikin wuta. Haka zalika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗe ta yayin da aka ce mutane sun haɗu, kafirai sun yi gangami gare ku, naka ku ji tsoronsu, sai ya faɗe ta. Wato kariya ce daga wato adawar makiya. Shine ma munasabarta akan nan, cewa idan ka ce inni bari'un mimma ta'malun, to kuma ka dogara ga Allah, don saboda wanda ka gaya musu haka za su yi gaba da kai. To maganin gabarsu ka dogara ga Allah, sai ya zamanto shine maishinka, shi zai isar maka su. Shi kwa istighfari shine yake kawo kyakkyawar rayuwa. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Ku nemi gafarar Allah sannan ku tuba zuwa gare shi, zai jiyar da ku rayuwa mai daɗi ya zuwa ga ajali kyakkyawa. Saboda haka muna neman canjin yanayin rayuwarmu, mu koma rayuwa mai daɗi, babu tsangwama, babu tashin hankali, mai aminci, mai yalwa da wadata, to istighfari da tuba zuwa ga Allah. Saboda haka kaga shi ma da suka ce istighfari ya dace. La haula wala quwwata illa billahi al-aziz rahim ne, al-aziz al-hakim, wanda ta zo a cikin Sahih Muslim, amma al-ali al-azim, amma suna jin a kitabin su al-aziz al-hakim suka kawo. To al-aziz al-hakim kuma riwayar ta zo a cikin Sahih Muslim. A ita wannan na san dai kalmar takwa ce da kuma nuna cewa ba mu da dabara, mun bayar da ƙarfinmu da dabararmu, ba mu da shi sai ga Allah. Ita kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mumini da zai wannan addu'ar lokacin tsanani face Allah ya yaye masa. Saboda haka wannan nasiha ce kyakkyawa a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, masu falala, musamman a dararen mu yawaita wa'annan azkar, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kan ya yaye mana wannan hali na tsanani da muke ciki a cikin wannan ƙasar tamu. Da wannan ƙasar mu za ka tashi kai tafiya lokacin da kake so, amma yanzu baka isa ba. Da baka jin tsoro, mace za ta fita, yaro zai fita, amma yanzu ko yaya aka ce wani baya nan, hankali ya tashi. To Allah ya canza mana wannan hali. To Allah ta'ala ya ci gaba da sifa, yayi itnabi, ya bayyana sifofin kansa yayin da ya ce ka dogara ga Al-Azizir Rahim. Ya keɓance waɗannan saboda wannan sunaye nasa an yi ta maimaita su a cikin wannan sura. Inna fi wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. A wuri wannan shine na tara da aka ambaci al-azizur rahim a cikin wannan sura, saboda abin da ya kunsa al-aziz ya nuna buwayayye ne, saboda haka buwayarsa ta sa shine zai iya kare ka, buwayarsa ta sa shine zai tsare ka daga makiyanka, ya zamanto in ya ce ya isar maka to ya isar maka, ba wanda ya isa ya taba ka. Kuma ar-rahim saboda shine zai baka isma, kariya, domin daga rahamarsa shine zai baka kariya. Shi yasa kaga annabin Allah Yaqub yayin da yake neman kariya ga 'ya'yansa sai ce fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Allah shine mafi alherin masu ba da kariya kuma shine mafi jin kan masu jin kai. Kaga sai yayi tawassuli wajen sha'anin jin kai da arhamur rahimi, da sifar rahama. Saboda haka ta yi munasaba da a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka dogara ga wannan ubangijin naka wanda shine al-azizur rahim. Kuma da ike makanin na wato a daɗa sa maka san Allah ne da aminci da shi akan ka dogara gare shi din, kuma yayin da ka dogara gare shi zuciyarka ta san kan cewa ka aminta da Allah, ka riƙe shi. Sai aka ce allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka yayin da kake miƙewa cikin sallah, yayin da kake tashi kake sallah cikin dare, to yana ganin ka. Wannan ru'ya khassa ce wadda take nuna kulawa, wato wanda yake kula da kai, yake sanin ka lokacin da ka tashi cikin ibada, wanda yake nuna cewa ita sallar dare ita ce daga cikin mujibat ɗinta take kawo ma mutum ar-ru'ya khassa daga Allah, wato Allah ya ce yana ganin ka, fa innaka bi a'yunina, fa innaka bi a'yunina, kana kan idanunmu inji Allah, wadda take ba da kulawa da lura ta musamman daga Allah.
Wa taqallubaka fi sajidin, kuma yake ganin jujjuyawarka a cikin masu sujada, jujjuyawarka daga tsayuwa zuwa ruku'u zuwa ɗagowa zuwa sujada tare da masallata, kuna sallah tare. Shi yasa aka tambayi Imam Abu Hanifa cewa shin ka san wata aya ya Imam da ta zo, ya Imam Abu Hanifa, ka san wata aya da Allah ya ambaci sallar jam'i a cikin Alkur'ani? Ya ce na bata faɗo min ba. Sai ya ce alladhi yaraka, ya ce wa taqallubaka fi sajidin. Wannan ayar sai ta ce ta bayyana sallar jam'i a cikin sallah a cikin Alkur'ani, tunda ya ce taqallubaka, jujjuyawarka a cikin sallah tare da masallata. As-sajidin ma'ana an ce masu sujada, saboda sujada tana daga ita ce kusan mafi ɗaukakar abin da ke cikin sallah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, mafi kusancin da bawa yake kasancewa daga ubangijinsa alhali yana sujada. To sai aka keɓance masallata da wannan sifa ta sujada, saboda ita ce mafi sharuftar, mafi ɗaukakar abin da suke yi a cikin sallah yayin da suka kai matuƙa. Ayin ka gama yadda ake sallah, ana tsaye da khushu'i da kaskan da kai, kana ganin wajen sujadarka, ka daɗe a tsaye kyam a gaban Allah, sannan ka sunkuya kai ruku'u ga Allah, ba za ka wuce ba sai ka sake ɗagowa ka tsaya kyam, sannan ka faɗi gaba ɗaya zuwa sujada. Ita ce matuƙa na ƙasƙanci gare shi. To sai aka ambaci wannan wa taqallubaka fi sajidin innahu huwas samiul alim. Lallai shi Allah shine mai ji kuma masani, yana jin ka yayin da kake sallah tare da masallata, yayin da kuma kake ce musu inni bari'un mimma ta'malun, kuma yana sanin ka yayin da kake sujada, yayin da kake sallah, ya san halin zuciyarka, sannan kuma ya sani yayin da kake tawakkali gare shi. A cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce wa taqallubaka fi sajidin, wannan ya nuna cewar muminai albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun samu wannan ru'ya khassa, wannan kulawar da lura ta musamman daga Allah albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda albarkacinsa ne aka ce wa taqallubaka fi sajidin, jujjuyawar da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu ba mu samu wannan ba tare da shi, amma mun samu koyi. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu, ku koyi, mi koyi da sahabbai, kar mu zamanto yan Shi'a da muke barranta daga gare su. Gashi an ce ya barranta daga waɗanda suka saba masa, to su kuma suna barranta daga waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma muna barranta daga gare su, muna barranta daga gare su domin su suka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in asauka faqul inni bari'un mimma ta'malu. Na'am.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
To sannan Allah ta'ala ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, ka ce bana ba ku labari ba a bisa wane ne shaidanu suke sauka. Ba sun ce Allah ya ce wa ma tanazzal bihi shayatin, kuma sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shaidani ne yake zuwa masa da abin da yake faɗa. To bayan Allah ta'ala ya ce wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un, to sai ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, bana ba ku labari ba a bisa wane ne shaidanu suke sauka. Wannan tambaya ce da bata buƙatar amsa, kawai dai ka kasa kunne ne ka ji amsar. Allah zai faɗa. Tanazzalu ala kulli affakin athim, shaidanu suna sauka Akan kowane mai girba ƙarya, fajiri fajiri mai saban Allah. Al-affak wato mai isa matuƙa wajen girba ƙarya. Al-athim kuma kathirul isyan, mai yawan saban Allah. Su ne bokaye. Su ne abinda ake nufi da su a kulle afakin athim alkahana, wato a bokaye waɗanda za su ce ai za su sun kasa kunne, wai shaidanin su yana gaya musu wani abu. Ka je wajensu sai su jefa wani abu, ko a jefa wani lokaci har da carbi ma za ka ga sun yi don a nuna maka kan cewa kamar wai bokancin wato yana da alamar addini, nan kwa duk shaidanci ne. Sai a saurara wai ana kasa kunne a ji. To shine ai affak, abinda duk zai shirya yana shirya wato ƙaryar da zai girba ne ya faɗe ta. To su ne waɗanda suke a shaidanu suke sauka a gare su. A wannan korewa ne cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kahin bane, ba boka bane. Domin boka sananne ne cewa babban makaryaci ne, babban makaryaci ne, kuma kasurgumin mai laifi ne. Boka dukkan wani barna da kake iya surantawa zai yi kuma zai sa ka yi. Boka zai iya umartar mutum kan cewar abin da zai masa na bokanci ba zai ci ba sai ya yi lalata da mahaifiyarsa, ko sai ya yi lalata da yarsa, ko sai ya je ya hau kan Alkur'ani ya sa shi a gefe biyu na shadda na masai, ya yi najasa a cikin masai yana kan Alkur'ani. Boka zai ce ka sha jini. Boka zai ce yana son sabon idan mutum, ka je ka kwakulo ka kawo masa. To wanda yake umarni da bin Allah da kaɗaita Allah da gaskiya da sada zumunci da riƙon amana da tsarewar alfarma, za ka haɗa shi da wannan? To saboda haka wannan isa matuƙa ne wajen a nuna cewar abinda suka sifanta suka dangana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cancece shi ba. Yulquna sam'a, suna kasa kunne, wa aktharuhum kadhibun, kuma mafiya yawan su maƙaryata ne. Wato suna kasa kunne domin su ji abin da shaidanin su zai gaya musu, ko ya zo ko bai zo ba, amma su nuna mutane kan cewar kasa kunne suke su ji. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a. Ilqa'u sam shine kasa kunne cewa wani abu ne wanda ba kowa ne zai ji ba, sai an nutsu sannan za a ji. To haka boka yake, sai yayi shiru, in ma kai motsi ai maka sai kul, wai zaka hana shi ya saurari abin da aljan yake faɗa masa. Wai shi aljan yana communication da aljan, waya ce yake yi da aljan. Wani lokaci ma haka har za ka ga sun yi maka waya sun karya murya, wai aljanin ne ma wai yake maka magana ta telefon, amma ka saurara ka ji. Allah ya ce wa aktharuhum kadhibun, mafiya yawan su makaryata ne. Wato makaryata ne a cikin abin da suke faɗa. Sai dai za a iya samun gaskiya ɗaya, amma sai sada ta da ƙarya guda 100. Kamar yadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan alkahana, yace laisu bi shay, ba komai suke yi ba, wato makaryata ne. Suka ce to ai ya Rasulullah, sukan faɗi wata magana sai ga ta zo ta faru. Suka ce wannan kalima ce guda ɗaya ta gaskiya da shaidani yake ji daga abin da mala'iku ake isar da ake umartar su su isar da su na abin da zai faru, sai su haɗa ta da ƙarya guda 100 da wannan gaskiyar guda ɗaya, shikenan sai su yaudari mutane su ɗauka kan cewar kamar suna kan wani abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisu bi shay. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, su kuma mawaƙa batattu halakakku ne suke bin su. Wato mawaƙa haka al'adar su suke, batattu wanda ba su san menene ma suke yi a rayuwa ba, su ne suke bin mawaƙa. Saboda babu komai a cikin waƙa sai ya yi waƙa ka ji daɗi ya burge ka. Saboda haka babu abinda wani ma in ya ji waƙar wato hakkuka za ka ji yana yi saboda jin daɗin waƙar. To wannan isasshen wawa ne. To yattabi'uhumul ghawun. Allah yace alam tara annahum fi kulli wadi. Wani sarki an shigo masa da mawaka, ɗaya daga cikin su baya cikin mawaka, sai aka ce to ka kaddamar da su ga sarki. Yace wannan shine mawaki wani, wannan shine mawaki wani, wannan shine mawaki wani. Da aka zo cikin wannan shigegen da ya shigo, aka ce to kai kuma fa wani mawaki ne? Yace ana minal ghawi, Ya ce ni na cikin wawayen. Ba an ce yattabi'uhumul ghawun ba, to shi ma ya bi su ne, ka je makansa shaida. Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Shin baka gani bane, wato baka gani ba suna wato nusawa a cikin kowane kwari, wato a cikin kowane abu sai su kutsa. Domin mawaki shine yau in ya yabi wani, gobe kuma sai ya zage shi. Yau in ya faɗi gaskiya, gobe sai ya faɗi ƙarya. Yau in ya kama wa'azi, gobe sai ya baɗala. Shine fi kulli wadin yahimu, komai za su iya shiga su yi. Su dai abu domin abin da suke so su faɗi abin da zai burge mutane, a ce dai suna nan a celebrity ɗinsu. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma su suna faɗan abin da ba sa aikatawa. To shi ko Allah, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya isa babban laifi a wajen Allah ku faɗa abin da ba ku aikatawa. To wannan zargi ne ga shu'ara. Shi shi'ir wato akwai mai kyau, akwai wanda shari'a tana yadda da shi, akwai kuma wanda yake ba a yadda da shi ba ga baki ɗaya. Akwai mai kyansa shine wanda yake na hikima, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minal bayani la sihra wa inna minal shi'ri la hikma. A cikin iya zance akwai sihiri, kuma a cikin waƙa akwai hikima. Akwai hikima a cikin waƙa wanda idan aka faɗa za gani. Shi yasa za ka ga malamai sukan yi wa abubuwa na waƙe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Hassan ibn Thabit da waƙar da yake yi. Ya ce wannan waƙar da yake hiya ashaddu alaihim minan nabl, wato waƙar da yake tafi tsanani gare su bisa cakar kibbau a gare su, kaifin harshensa da yake faɗa. Hassan ibn Thabit ya ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai musu habaici kuma mala'ika Jibrilu yana tare da kai. Ba su suna takama, kasan su suna takama cewa dukkan mawaƙi yana da shaiɗaninsa. Kowane mawaƙi yana da shaiɗaninsa da yake masa wahayin, wai basirarsa in yana wannan basirar sai a ce kai wannan wani shaiɗani ne nasa. Shine har wani wai dan yana yaban kansa ya ce kowane mai waƙa shi shaiɗaninsa ta mata ne, wa kullu sha'irin min al-bashar shaytanuhu untha wa shaytani dhakar. Wai dukkan mawaƙi daga cikin mutane shaiɗaninsa ta mata ne, shi ko nasa shaiɗanin namiji ne, wai dan ya nuna kan cewa shi ba dama ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tabbatar musu da abin da suke faɗa ba, amma sai ya tabbatar ma da abu na gaskiya ga Hassan cewa shi wanda yake ƙarfafa shi a wajen basirar sasa ta waƙa Jibrilu ne. Jibrilu ne, wa ruhul qudus ma'aka hajihim wa ruhul qudus ma'aka. To sai Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat, sai dai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, wato daga koda daga cikin sha'irai ne kamar Hassan ibn Thabit da Abdullah ibn Rawaha da Ka'ab ibn Malik al-Ansari da Ka'ab ibn Zuhair al-Muhajiri. To waɗannan Allah ya togace su banda su. Haka Alkur'ani yake, baya kuɗin goro. Ko ahlul kitab da ya faɗe su sai da ya ce laisu sawa'a. To haka adalci kenan. Wa zakarullaha kathira, kuma suka ambaci Allah ambato mai yawa, wato wanda yake shine zai sanya su, wato ba za su shiga cikin hauma-haman haumar mawaka ba. Ambaton Allah, wato a cikin waƙar tasu akwai ambaton Allah. Su buɗe da hamdala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su rufe da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ambaci tauhidi, su ambaci yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wantasaru min ba'di ma zulimu, kuma suka nemi yin sakayya a bayan an cuce su, a bayan an yi musu zalunci, an zage su, suka nemi sakayya akan zagin da aka yi musu. Aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hassan ibn Thabit ya zage su, ya kare musu, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hassan, je ka wajen Abubakar, shi ya san nasaba, ya faɗi maka nasabar su, don kar wajen zagin su ka haɗa da nasabata. Ya ce ya Rasulallah, zan zare ka daga cikin su da nasabarka kamar yadda ake zare silin yaƙi, silin gashi daga cikin tandun man shanu. In zare ka gaba ɗaya ba aka shiga ciki ba. Haka kwaye musu. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Waɗanda ku suka yi zalunci da sannu za su sani wace makoma ce za su koma gare ta. Wannan narko ne, kuma wannan ayar magabata suna yawan maimaita ta saboda ta zamanto musu wa'azi. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wanda suke zalunci da sannu za su sani wace makoma za su koma. Wannan narko ce da ban tsoro ga yin ga saba ma Allah, domin duk wanda ya saba ma Allah zalunci yayi. To kuma karkace wai kawai ta hau kan wato mawaka Waɗanda ake faɗan su a nan, a'a, ai Allah ya ce bai ce wa saya'lamuna ba, dan ma kar ka ɗauka kawai, sai ce wa saya'lamu alladhina zalamu, wanda suka yi zalunci, dan a san cewa aƙibar zalunci ba ta da kyau, wanda duk kuma yi da sannu zai sani wace makoma zai koma gare ta. Saboda haka a guji zalunci. Babban zalunci shine zalunci akan haƙƙin Allah na shirka, sannan kuma zalunci akan haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan wa hakaza har kuma ya zuwa ga al'amthal fal amthal. Allah ka kiyashe mu da zalunci. Allah ka ba mu albarkacin wannan sura. Allah ka ba mu albarkacin wannan sura. Abin da ke cikinta na ayoyi, abin da ke cikinta na hikimomi, abin da ke cikinta na hukunce-hukunce, Allah ka ba mu a cikakken albarkacin su, ka ba mu ikon aiki da su, ka haska zukatanmu da hasken Alkur'ani baki ɗaya.
Kuma akwai wani
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Na'am, akwai ‘yan uwa waɗanda aka yi musu rasuwa. Akwai Malam Abdul Jabbar. Malam Abdul Jabbar mahaifinsa ya rasu jiya da daddare. Wan mahaifinsa. Na'am, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Na'am, sannan akwai yarinya da take kan naƙuda, muna roƙon Allah ya yassare mata haihuwarta. Akwai yarinya wadda ta tafi kai wani saƙo na hidima ga wani daga cikin malamai, ta haɗu da haɗari na adaidaita sahu, tana asibiti, muna roƙon Allah ya bata lafiya, Allah ya sa ya zamanto mata kafara, Allah ya gaggauta mata waraka. Akwai waɗanda aka yi kidnapping ɗin 'yan uwansu su biyu, muna roƙon Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kasance tare da su. Akwai ɗan uwa wanda yake ya sa waje nasa a kasuwa yana ƙoƙarin sayar da shi, muna roƙon Allah ya yassare masa, ya yassare masa masu saya, kuma Allah ya sanya masa albarka da rahama da albarka a cikin abin da ya samu ya sayar. Allah, duk waɗanda dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ka fi mu sanin su, Allah ka biya mana. Allah, halin da muke ciki na wannan ƙasa na tsanani, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Yan uwa waɗanda suke hidimta ma harkar ilimi da kuma harkar yada ilimi a wannan ƙasa a majalis na tafsirai da ake na malamai baki ɗaya, Allah ka saka musu da alkhairi. Haka zalika yan uwa waɗanda suka hidimta ma taimakon al'umma da kayan abinci da kayan masarufi, musamman wanda aka yi a wannan masallaci, muna roƙon Allah ka karɓa daga gare su, Allah ka yalwata musu, Allah ka kamar yadda suka yaye ma mutane bakin cikin su da damuwarsu, Allah ka yaye musu bakin ciki da damuwar duniya da lahira, Allah ka yalwata musu arzikin su. Allah, waɗanda suke hidimta ma wannan majalisi, muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki ka saka musu da alkhairi, Allah ka karɓa daga gare su abinda suke yi na hidima, Allah ka sa shi ya zamanto haske ga kabarinsu yayin da za a sa su a cikin kabarinsu, ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka da ka karɓi waɗannan, ka karɓi ayyukanmu a wannan wata mai albarka. Allah, ka karɓi azuminmu da qiyamul layl ɗinmu. Allah, ka tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da kariyarka. Allah, tarurrukan da ake a wajen bauta, a wajen tafsiri, da wajen tarawi, da wajen tahajjud, Allah ka zamanto mai gadin mu, Allah ka zamanto mai tsarin mu, Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka. Allah ka saukar da rahamarka a gare mu. Allah, ƴan uwanmu wanda suke nesa ba sa tare da mu a cikin wannan majalisi da gaggar jikinsu, amma suna tare da mu da zukatansu, Allah, dukkan alkhairi da kake saukawa a cikin wannan majalisi su ma Allah ka ba su. Allah, dukkan addu'o'i da muka yi su ma Allah ka karɓa nasu. Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.